Muna da zaɓuɓɓukan cike gurbi a Najeriya, ba jihar Kano kaɗai ba. A ta misali zan baka da Adamawa, suna da zaɓen cike gurbi na ɗan majalisa a jiha wanda Allah ya sa yi mai rasuwa a lokacin da kwanansa ya ƙare a baya. To shi ma yanzu daga cikin wanda za a cike gurbinsa. Kusan jihohin nan namu na Najeriya, ina ganin ba wai Kano ce kaɗai ba za su yi wannan zaɓe na cike gurbi. Amma ina tabbatar maka duk inda muka yi zaɓen nan za mu kasa kowace jam'iyya da ikon Allah. Muna da kyakkyawan zato akan wannan cewa APC za ta lashe wannan zaɓuɓɓuka da za a yi in Allah ya yarda.
Ga likitan ƙwarai.
Baya shakkar yayi gaskiya dirin.
Ga likitan ƙwarai.
Bola Ahmad lamba ɗaya dan gauzi.
Batu dai yana ta tafiya yadda za a kawo zaɓe na shekarar 2027. Na ji har mai taimakawa shugaban ƙasa akan manufofi da tsare-tsare Daniel Bwala ya ce yana da imanin cewa Tinubu zai samu ƙuri'u miliyan 2 daga yankin kudu maso gabas. Ya kake kallon wannan a hasashe da ya?
Maganarsa da harsashensa da ai duk ɗan Najeriya ma kafin yi wannan harsashen ɗan Najeriya ya san haka ne. Ka san dalili?
A'a.
Duk 'yan siyasar da suke wannan area shiyar kudu maso gabar, yawancinsu da gwamnonin PDP da na APC dukkan su goyon bayan Tinubu suke yi. Shi kuma wannan ɗan takara Peter Obi da kake kallo a baya ya fito ne ya yi zaɓe ko ce ya samu ƙuri'a ta ƙabilanci. Lokacin Kirista sun nuna cewa suna da ra'ayi gaba ɗayansu a Najeriya saboda an yi musulunta musulun suka farsata dan sun ɗauka ba za a yi musu adalci ba. Yanzu kuma in ka kallaci yadda mulkin yake tafiya, Amiru, duk ɗan jam'iyyar APC da na PDP ko in dai Kirista ko musulmi sun gamsu cewa Tinubu zai musu adalci. To dama abin da suka yi amfani da shi a baya su Peter Obi suka samu waccan ƙuri'ar, ƙaryar za a musu cin mutuncin su Kiristoci, an musu ƙarya cewa Tinubu ya ɗauko mataimakinsa musulmi baya ƙaunar Kiristan Najeriya. Ka ji dalilin sa ai.
Garba Kore, baka ga Peter Obi yana jam'iyyar Labour Party, goyon bayan nan ƙuri'u miliyan 5 har yanzu tana ɗamfare da shi?
Na gaya maka dalilin da yasa da ya samu wannan ƙuri'ar, ai ƙarya aka yi wa Kiristan Najeriya cewa ba za a masa adalci ba. Za ka ga kuma yanzu cewa an daɗa gyara tafiyan ma. Ai yanzu shugaban jam'iyya na ƙasa Kirista ne, kuma shugaban jam'iyya na ƙasa ɗan kishin ƙasa ne, yana tare da kowa. Sannan za ka ga cewa hatta shugaban sanar na ƙasa, ga kuma sakataren gwamnati, ga abubuwa daban-daban. Kaga akwai abubuwa wanda in ka lura cewa a yanayin da ake ciki Kirista ƙarya aka yi masa ya gane. Yanzu ba yi da ɗan takarar da ya huce Tinubu, bai da ɗan siyasa da ya huce Tinubu a Najeriya.
To a har yanzu Peter Obi bai bayyana cewa ya bar Labour Party ba, ita kanta jam'iyyar baka ga karsashinta yana nan har yanzu?
Ai dukkansu da suka yi yunkurin barin jam'iyyarsu da shi da Atiku ba wanda ya karɓi kati ya ce ya bar jam'iyyarsa. Su ma yanzu sun tsorata ai, sun gano cewa sun tafi rubutu kan ruwa, wato abin da suke gano sun gano wancan tarkon tsimman da aka dana musu. Amma duk da sun gano sun yi nisan da kuma da wahala su dawo, domin ita zuciya takan tafi wani abu daga baya ta gane wannan abin yana da illa kuma ta kasa. Yawanci kafin ta bar baya sai ta lalata bayan. Da Allah ya sa ba su lalata bayan ba ma da yanzu sun dawo bayan. Yanzu misali Peter Obi zai iya cewa na zauna a jam'iyyata bayan ya tarwatsa kan yan jam'iyyar tasa, kowa ya haƙura da jam'iyyar. Me yan jam'iyyar saboda shi ya haƙura da jam'iyyar, wanda yake jam'iyyar saboda kabilanci ya haƙura da jam'iyyar, ya gano cewa ƙarya aka yi musu, Tinubu ba shi da kabilanci ba zai bambanta su ba. Ka gane wannan, Kamiru? Yawa, to kuma an ka tafi zaka ga shi kansa mai girma Atiku har yanzu bai karɓi katinsa na jam'iyyar ADC ba, bai bayyana cewa ga kati ba. Na gama wasu da dama sun yi magana cewa shugabannin jam'iyyar da dama na ƙasa su na ADC suna ta kira cewa wannan manyan mutanen ba su zo ba sun karɓi kati a gurinsu ba. Su ba san ma da su Yau wato akwai wani abu a ƙasa ai.
Ma'ana an taho an yi dungu kenan.
Saboda haka yanzu Peter Obi ya koma jam'iyyar sa ma ya lalata ta kan ya lokacin barinta. Sannan kuma na gaya ma ƙarya da aka yi Kirista kudu da arewa cewa su zaɓi wannan jam'iyya shine Kirista zai musu adalci. Su Kiristocin sun gane cewa a baya ƙarya aka yi musu, Tinubu mai adalci ne. Kaga ba za su sake zaɓa wannan ƙuri'ar da suka bashi ba.
Daniel Bwala ya ce kamar Peter Obi ba zai samu ko ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ba a jam'iyyar PDP ko Labour Party ko ita kanta jam'iyyar ADC ɗin da ake wa haɗaka. Ya ka kalli wannan hasashe nasa?
Ba ita jam'iyyar ADC a yadda suka sa a constitution ɗin siyasar su ma ko wance jam'iyyar su, ka gane Amiru, yanda gaske suke ba yaudarar matasa za su yi ba. Ai duk cikin waɗannan mutanen shekarun sun yawa a ba su takara a cikin jam'iyyar. Ka san me suka tsara a constitution ɗin su? Abin da suka tsara a constitution ɗin su, matasa daga ɗan shekara 25 zuwa ɗan shekara 30 40 su ne za su yi mulki a wannan jam'iyya. Su za su riƙe mukamai, su za su riƙe. To kaga in haka ne hatta shugaban ƙasa ɗan takarar su ba za a Bai wannan ya haura shekara 50 ba kenan. Kaga dole a koma yan shekara 40 ne za su yi takarar shugaban kasa da mataimaki, yan shekara 40 ne za su yi takarar sanata, su za su yi na rep, yan shekara ƙasa da 40 ne za su yi takarar majalisar jiha da gwamnoni. In dai ba yaudarar matasan Najeriya suka zo ba, haka suka sa a constitution ɗinsu don su yaudar matasa su je su ba su ƙuri'a. To in kuma ba yaudarar matasa za su yi ba, to takarkarin ma dole ne a bai waɗannan yan shekara ƙasa da 40 ɗin. Wannan shine abin da suka sa kansu a ciki na yaudara da kuma cutar da kansu da suke nema su yi da ƙarya. Ga tsofaffi suna takara a cikin su, amma sun buga constitution din cewa matasa ne za su riƙe mukamai. To kaga tun anan ba je ko ina ba, abin ya zama akwai damfara, akwai yaudara a cikin ita wannan jam'iyya ta ADC. Ya mace Allah ya kiyaye.
Wato ga dai sa Atiku kenan, watakila nama ne da huromo ɗanye kenan.
Ai ta yi magana ne akan cewa shi wancan mai magana mai bai shugaban kasa yawara yana cewa ba lalle ma Peter Obi ya samu mataimaki ko takarar shugaban kasa ba ko? Shi sa ka ɗauko maka wancan constitution din nasa, in ka binkita constitution din nasa abin da yake cewa kenan. Dan shekara 30 kasa da 40 shine zai riƙe mukamai. To kaga ba ma cewa shi Peter Obi ba zai samu takara ba ta mataimaki ko mataimaki ba ko shugaban kasa ba. Hatta sa Atiku ma a constitution din jam'iyyar tasu ba lalle su ma ba su takara ba. In dai da gaske suke ba yaudarar matasa za su yi ba. Jam'iyyar sun ce matasa za su yi aiki da su. To kaga ba buƙatar ma shi Peter Obi mai mataimaki ko takarar shugaban kasa, haka shi ma Atiku. Wannan ana gaya maka ne abin da yake cikin kundin jam'iyyar tasu, tsarin jam'iyyar tasu.
Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, ga zaɓen cike gurbi a Kano, Bagwai da Shanono da kuma Kunci da Tsanyawa. Yaya kake ga wannan zaɓe?
Muna da zaɓuɓɓukan cike gurbi a Najeriya ba jihar Kano kaɗai ba. A ta misali zan baka da Adamawa, suna da zaɓen cike gurbi na ɗan majalisa a jiha wanda Allah ya sa yi mai rasuwa a lokacin da kwanansa ya kare a baya. To shi ma yanzu daga cikin wanda za a cike gurbinsa kusan jihohin nan namu na Najeriya, ina ganin ba wai Kano ce kaɗai ba za su yi wannan zaɓe na cike gurbi, amma ina tabbatar maka duk inda muka yi zaɓen nan za mu kasa kowace jam'iyya da ikon Allah. Muna da kyakkyawan zato akan wannan cewa APC za ta lashe wannan zaɓuɓɓuka da za a yi in Allah ya yarda.
Na Kano baka ga akwai 'yar barazana musamman tun da
To wace barazana ce in ba dan ma dan adam kullum sai ka tuna masa ba? Yanzu Barau ina shiya, Barau yana rukumi, ma'ana Barau ina guri, a ce wani ɗan takara ya fito ya faɗi a wannan gurin. Ai abu ne da kamar wuya, Malam Amiru. Amma dai kamar yadda zaɓe yake gudana za mu jira mu ga zaɓen, amma mu ba mu da shakka, ba mu da koko kwanto cewa za mu cinye zaɓuɓɓukan mu gaba ɗaya na ƙasar nan da za a yi na cike gurbi, ba ma magana karo. Shi sa na baka wancan misali da sauran gurare da za a yi wannan zaɓe. In Allah da za mu yi nasara.
Yanzu haka fa gwamna yana Bagwai da Shanono Garba Kore.
Yana Bagwai da Shanono, to sai ya je ma shi da yake ganin kaman komai nasu ne. To kaga tun anan zaka gane cewa akwai aiki a gaban mu, akwai aiki a gaban su ko. Mu ai kaga mai girma sanata yayi babban taro a wannan shiya, kuma ga bidiyon sanan yana yawo, su ma ga nasu na gani tun yanzu yana kewaya. Ni ban ga wani abu da zai kai tasirin wanda muka yi ba, amma dai tun da zaɓe zami, shi dan siyasa baya cika baki, a yi zaɓen a buga mu gani, lokaci ne alkali Malam Anu.
Wazir Jalale ya bamu.
Asuwajin mu, Asiwaju.
Ga fasaje.